Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Ribar So, kashi na 19. Har suka isa Kaduna kuka take, wanda hakan ya saukar mata da zazzaɓi mai zafin gaske. Ya ƙi saki hannunta don gani yake yana sakinta za ta yi wani wajen. Tana jin sai tsaye da masu taxi, ba ma ta tantance unguwar da yake a kai su ba. Gabaki ɗaya ita ba mata cikin hayyacinta, ga ciwon kai. Kwankwasawa ya bayan isa su gidan, mai gadi ya zo ya buɗe musu. Ganin Hisham ne ya sanya shi washe baki tare da cewa, "Yallaɓai, kai ne da kanka? Ku shigo, sannun ku da zuwa." Dan duk zuwan da Hisham zai yi sai ya musu alkhairi. A taƙaice ce, masu gidan suna ciki? Iyajiyar tana ciki. Wajen shiga ne ta cije ya ce, "Ki shigo mana." Ba musu ta bi shi har bakin ɓangaren anti, hannunta saman fuskarta. Kwankwasawa ya sai ga anti ta buɗe sanye da katon hijabi riƙe da Jannat. Cikin sakin fuska ta ce, "Yau sai Hisham a gidan namu, sanin da zuwa, ƙaraso ciki mana, ka tsaya a nan." Sai sannan ta lura da budurwar da suke tare ta rufe fuskarta tana shiga kuka. Kafin ma anti ta yi magana ta shige ciki, ta samu ta haɗe kai da kan kujerar nan ta ƙara fashewa da kuka. Hankali ta shi anti ta bi ta, ba ta iya cewa kuma ba sai kallon Hisham da ta yi. Ta ce, "Tare kuke?" Yana ƙasa da kansa ya ce, "I, anti Nur ce." Ga wani anti na faɗuwa ta ce, "Wace Nur ɗin?" Ya ce, "Hafsa." Dan ya san shi suka fi kiranta da shi. "Hafsa, Hafsa tawa ko kuwa wata?" Ta faɗa da mamaki ƙarara a fuskarta. Ya ce, "I, taki." Ai sakin Jannat ta ajiye ta ƙasa tare da zuwa ta rungume Nur, sai kuma ita ma ta sanya kuka. Kafin ta furta, "Alhamdulillah, Allah na gode maka. Na ma akwai ranar da zan sake arba da kiyata, na ma akwai ranar da zaki zo inda nake, Hafsa. Ko dai mafarkin da na saba yi naki yau ɗin ma shi nake yi." Nurzin mahaifiyarta a jikinta sosai ta ji nutsuwa na sako mata, sai kuma ta tuno da abin da ta mata ya sanya ta cewa a cikin ranta, "Me yasa ma na zo inda take? Me yasa ni na neme ta bayan ba ta sona? Ta silar guduna da ta ya ruguza mu komai nawa." Har ta shirin miƙewa ta tafi tare da faɗa mata wangano, sai kuma ta tuna mahaifiyarta ce, ko mai ta mata bai kamata ta mata rashin kunya ba. Sannan tana son sanin dalilin da ya sa ta wofintar da ita. Ɗagowa ce fuskar ta taɓe taɓe da hawaye tare da ɗora idonta akan mahaifiyarta. Karon farko tsawon rayuwarta. Da wayanta bata taɓa ganin ta ba. Wani kuka ne ya kubce mata, a cikin kuka ta ce, "Me yasa kika guje ni a lokacin da kowace ya take buƙatar kulawa? Kulawa ƙarƙashin mahaifiyarta. Me yasa ba kya so na? Mene miki da kika tsane ni? Me na aikata miki da ba kya mun soyayya da iyaye ke wa 'ya'yansu? Me yasa baki kashe ni ba tun ina ciki?" Sauran rufe mata baki anti ta, ita ma kuka take. Ta ce, "Wallahi Hafsa, ina son ki. Duk cikin yara na babu wanda nake wa soyayya da nake miki. Na san dole zaki ci haka. Sai dai a tunanina an sanar da ke gaskiya al'amarin nan. Hafsa, ban guje ki ba, mahaifinki ne ya raba mu, kuma har yau har gobe ba zan taɓa yafe masa ba. Haƙƙina kaɗai ya ishe shi a rayuwa na raba ni da ke da yi ta ƙarfi da yaji." Cike da mamaki Nur take kallon ta kafin ta ce, "Daddy kuma?" Hawaye masu ɗumi na bin fuskar Momi ta ce, "Labarin yana da tsawo, na san dole ya ki faɗa miki gaskiya dan ya cusa miki tsanata a cikin ranki. Sai dai Allah ba zalimin bawa bane. Dama na san da wannan ranar na zuwa Hafsa, na san ko bu daɗe ko bu jima zaki neme ni." Kafin ta kalli Hisham da har lokacin yake tsaye. Har ga Allah ba ƙaramin tausaya musu yayi ba. Anti ce ta ce, "Babu abin da zan ce da kai Hisham, sai dai Allah ya sa ka gama da duniya lafiya. Ka gama min komai a duniya da ka kawo min yata har inda nake. Ina ma ina da abin da zan iya saka maka da shi, sai dai ban san da me ya kamata ne maka tukuici ba. Hisham, na gode, Allah ya saka da alkhairi." Kan shi a ƙasa ya ce, "Ba komai mama, dan Allah ki daina min godiya." Dama Jannat na hannunsa tun san da ita ma ta fara kuka kafin ya ce, "Sun shi kura ba sa nan ne?" Ta ce, "Suna ta yafi, amma na san suna gab da dawowa tun da yamma ta yi." Kallon agogo kafin ya miƙe ce, "Ni ma ina ga zan wuce mama. Sannan na ga jikin nata kamar akwai zazzaɓi." Sai a sannan anti ta taɓa jikin Nur ɗin. Ta ji zafi sosai, na hankalin ta ya ƙara tashi. Ta ce, "Subhanallah, gashi nan jikin nata da zafi sosai. Halajin lafiya ƙalau, sai dai yanzu hankali na ya dawo tunda da kuka ta shigo da shi." Ƙasa ya da kansa ya kasa cewa komai, da ƙyar ya iya miƙa Jannat. Ya mata sallama ya ce zai ba mai gadi magani. Har anti ta raka shi ta nemi shi godiya wanda har kunyar ta yi.
Lokacin da ta dawo, Nur na kwance saman kujera. A lokacin ta daina kuka. Idan ta alimshe, ba abin da take tunani kuma sai magana da anti ta faɗa mata akan mahaifinta, shi ya raba su. Ga ciwon kan da yake addabar ta, ga kuma zazzaɓi. A lokacin anti ta zauna tare da zuba mata ido sosai, hawayen farin ciki yake bin kuncinta. Wai yau ga ta ga Hafsat ɗinta, tsawon shekaru 14 rabanta da ita. Sosai ta ga girman Nur ɗin da zamanta budurwa. Sai ta tana lokacin da take yar shekara 4, ko aje ta ta a waje sai ta sanya kuka idan ba yinta ne suka ɗauke ta ba saboda tsananin shakuwa. Sai ta tana ko abu take ci sai ta je ta bata a baki, idan ta ƙi ci ta sanya kuka, dole ita ma haka za ta bar abin. Ta tashi da wani irin ƙaunarta wadda ta buri a kanta tun tana ciki, amma mahaifinta ya raba su. A fili ta furta, "Ba zan taɓa yafe maka ba Zubairu, har abada." Sai da ta lallaɓa Jannat ta bacci kafin ta taimaka wa Nur ta tashi ta wanka. A bedroom ɗin da yake na Iman a gidan nan ta kai ta, akwai ban ɗaki a ciki. Ita ta haɗo mata tea mai kauri. Ta san za ta ji daɗin shi, da kanta ta bata ta sha sosai kafin ta fito da kaya marasa nauyi a cikin akwatinta da anti ta shigo mata da ita. Ta sanya maganin da Hisham ya aiko mai gadi ya kawo kafin ya tafi, ta balla mata, ta bata ta sha tare da fresh milk. Kafin ta ce, "Ki kwanta ki huta, bari na je na ɗora girkin dare, me kike so ki ci?" Girgiza kai ce ta ce, "Ba komai anti." "Ke ma antin zaki ce kenan?" Ta faɗa tana mata murmushi kafin ta ce, "Zaki ci farfesun kayan ciki?" Gyaɗa mata kai ta yi, ƙara taɓa jikin nata ce ta ji har yanzu da zafin zazzaɓin. "Dan ma na ga kina da dauriyar ciwo, sannu ko da asibiti za mu je ne?" Girgiza mata kai ta ce, "A anti, da sauƙi." "Anti, anti, ke ma dai kawai kin mai da ni antin nan." Suna cikin magana suka ji Anisa tana kwala a kiran anti. Anti ce ta ce, "To uwar kauri, an da kenan, yanzu za su dame ki." Da gudu Anisa ta faɗo ɗakin dan duk ta duba a ɗakunan ba sa nan. Da gudu ta ruga ta makalkale ta, Sharif ne ya biyo bayan ta yana cewa, "Anti, dan Allah ki bari na zane yarinyar nan." "To sarakan faɗa, ɗaya kuma mai ta yi?" "Maman su suna ce ta ba da a kawo miki alkakin bikin da suka yi. Suna ta bawa anti Shukura ta kawo miki, shine ita wai ita za ta riƙe har da kuka. Shine da mun bata ta shiga cikin hijabi a mota ta cinye duka, kuma wallahi anti duka muna son ci. Domin ba mu ci ba sai mun kawo miki, amma ita ta cinye, shi yasa zan dake ta. Na ga aikin hana ta cin abu ba a bata ba ko?" Cewar Sharif da ke shirin fashewa da kuka. "Ai wallahi ko anti bata dake ta ba, ni sai na dake ta. Nan gaba a ƙara baki abu ki cinye. Kin manta dukan da ne miki akan hakaran nan ko shi yasa kika sake?" Cewar Shukura da take shigowa duk ta haɗe fuska. Anisa ce ta wuri wuri tana wurga ido. Anti ta ce, "Yanzu dai bari ne muku albishir da abin da ya fi alkakin. Ga antunku da kuke ta damuna a kanta, yau ga ta har gida." Ta faɗa tana nuna musu Nur da lokacin ta miƙe zaune tana kallon ƙannan nata. Gwanin burgewa. Zaro ido ga baki ɗayan suka yi. Dan ba su mance fuskar ta a bidiyo call ɗin da suke yi ba. Sai suka ga a fili ta fi kyau. Da gudu suka je suka rungume ta, musamman Shukura. Kira take, "Wayo anti, dan Allah da gaskiya anti Hafsa ɗin mu ce ta zo?" Dariya anti ce ta ce, "Kar ku karya min ita, ba ta da lafiya." Sharif ya ce, "Anti Hafsa, ai dai kin fi so na a cikin yan gidan nan ko? Domin nan duk na fi son ki, har kuka nake yi wa anti ta kai ni wajen ki." Shukura ta ce, "Wallahi anti Hafsa na fi son ki. Ko abban mu ki tambaye shi, har cewa ne ya kai mu wajen ki." Anita ta ce, "Anti Hafsa ni kika fi so ko? Har kama muke yi." Sharif ya ce, "Wallahi da ni muke kama. Ko ai farare ne, ni kuma irin ma fatar murya ko anti Hafsa." Ita dai Nur dariya take, ta ce, "To na ji duka, ina son ku kanne na." Shukura ce ta farawa ta ce, "Na Allah anti Hafsa, kai ki ƙara tafiya ki bar mu. Allah muna son ki." Ta ƙara rungume ta, ta ce, "Insha Allah ina tare da ku." Batun da bata samu ta yi ba kenan, duk sun dabaibaye ta. Kafin dare sai ta ji zazzaɓin ma ya sauka. Farin cikin haɗuwa da yan uwan nata har ya sa zazzaɓin ya ragu. Ranar Nur ta ƙara tabbatar da uwa rahama ce. Motsi kaɗan anti sai ta tambaye ta tana buƙatar wani abun. Har lokacin bata tambaye ta komai ba, haka ita ma Nur ɗin bata sake tambaye ta wani abun ba.
Lokacin da abban su Shukura da shi ma ta ga kulawa a wurin shi kamar yar shi, musamman ya bada aka haɗo mata kayayyakin maƙulashe wai na masu zazzaɓi. Tare da Shukura suka kwanta da Anisa don sun ƙi bari. Sai wannan nan suke yi da ita, gani suke idan suka bar kusa da ita za ta gudu ta bar su. Nawa lokacin ta ƙi buɗe wayarta kuma saboda ba ta son a dame ta. Wallahi tallahi Ammi, ko sa'a ba za ki tambaya, ban san da magana auren nan ba. Ni ma kamar yadda kuka ji a sama, ni ma haka abin ya zo min. Amma kai ka je ka ce musu kana son ta ne, alhalin idan yarinyar nan ya nuna karara ba ta son ka, tilas aka yi mata. Ko kai ko dai ka faɗa min gaskiya ko har da kai shan ba na son zalunci. Yana kama nan Ammi ya ce, Ammi, ban san me zan faɗa miki ba, ki yarda. Wallahi ba mu yi magana makamanciyar haka da kowa ba. Sai dai Shiram kawai. Shiram kuma me ka faɗa masa? Yana sauke idanuwansa daga kanta ya ce, shi ne kaɗai ya san ina son ta. Kallon shi Ammi ta dinga yi kafin ta sauke nan na ajiyar zuciya. Ta ce, kana nufin dama kana son ta kenan? To ita ai lura da nema ba ta san maganar ba kwata-kwata. Ban taɓa faɗa mata ba ni ma. Sannan ban yi tunanin al'amuran za su zo ta haka ba. Na so sai mun fahimci juna tare tukunna. A ran Ammi ta ce, alhamdulillah da sauƙi ai tunda kana son ta. Kafin ta ce, Allah ya sa hakan shi ya fi zama alkhairi. Allah ya tabbatar da alkhairi. Yanzu tana gidan maman nata kenan? Eh Ammi. Da damuwa Maryam ta sako ta ce, Ammi, wallahi jikin Aisha ya ƙara rikicewa, yanzu haka zafi kamar wuta, ko magana ta kase min. Hankali ta ce ba ta da lafiya dama? Ammi ta ce, wallahi tun a Lagos ban san me ke damunta ba, tun a jirgi zazzaɓi ya saukar mata. Na sa an ba ta magani, na zata abin lafiya ne, ashe ciwon ya yi tsanani. Mu je ka duba mu ita, tunda in ma an kai ta asibitin abin da za ka yi mata su shi za su yi mata. Allura ya mata tare da sanya mata drip wanda sai da aka sha daga hadarin riƙe ta kafin a samu a yi mata. Shi kanshi ya yi mamakin zafin jikin nata. Yana wajen sai da ya ga saukar numfashinta, alamun bacci ya ɗauke ta, kafin ya miƙe ya bar ɗakin. Wayan shi ya fara dubawa bayan ya yi shirin kwanciya, nan silent ya sa su. Miss call ya gani sosai na shirin ne kuma ya fi guda 10, haka na Daddy. Na Daddy ya fara bi, ya san hankalin shi a tashe yake. Nan ta cikin wayar ma ya san yana cikin damuwa. Ya ce, ina ta kiran mama na wayar a kashe, an ce min tare kuka tafi. Fatan tana lafiya, sannan tana ina? Na Isha mai shaida masa tana lafiya. Wayar ta ce ba caji, sannan tana gidan mamanta a Kaduna. Sai a sannan hankalin Daddy ya ɗan kwanta. Shiram ne kaɗai bai kira ba don ya san yanzu dare yayi kuma yana tare da amaryar shi. Amma da safe kiran shi ne ya tashe shi. Shi ma dai a taƙaice faɗa masa tana Kaduna. Shi ma hankalinsa ya kwanta tare da ba abokin nasa shawarwarin yadda zai lallashe ta. Sun jima suna waya kafin su yi ban kwana. Nan ya tashi ya je ya ƙara duba jikin Aisha. Lokacin idan ta biya ma tana jin sa kamar bacci take. Ya gama duba ta tukunna ya fita. Kukan da ta dinga kintsewa ta saki nan Maryam ta zo ta same ta tana kuka. Hankali ya tashi ta ce, kuka kike Aisha, me aka yi miki? Saurin goge hawayen sai ta ce, ba komai, kaina ne yake ciwo. Kallon ta Maryam ta dinga yi. Domin kuwa har ta faɗa kallo ɗaya za ka yi mata kasan tana cikin tsananin damuwa da tashin hankali. Ba lallashin da ba ta yi mata ba akan ta faɗa mata abin da ke damunta. Amma ta ki, ita ko Maryam ba ta zargi komai a ranta ba, haka ta haƙura ta ƙyale ta. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.